Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na al-Imam al-Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a yau 8 ga watan Sha'ban shekarar hijira ta 1447, wanda ya daidai da 27 ga watan 1 shekarar miladiya ta 2026, a inda muke gabatar da majalisi a cikin littafin Nabiyur Rahma, wallafar Profesa Muhammad Thani Umar Rijiyar Lemo hafizahullahu ta'ala. Wannan kuma shine darasinmu na 43. A wancan zaman da ya gabata kusan mun karkare wasu darussa da za mu iya amfana da su a cikin kissar al-Isra wal Mi'raj, inda muka yi magana akan hikimar da ta sa Allah subhanahu wataala ya rataye masallacin Al-Aqsa ko Masjidul Aqsa, masallacin da ke Qudus kenan, da kuma masallaci mai alfarma da ke garin Makka. Mun faɗi hikimomin da ta sa Allah subhanahu wataala ya rataya su, ya zamanto a maimakon a yi Isra, a yi mi'raji da manzon Allah kai tsaye daga Makka zuwa sama, amma kuma sai da Allah subhanahu wataala ya kaddara cewa sai ya tafi masallacin Al-Aqsa, daga can kuma daga nan kuma sai kuma a yi mi'raji da shi. Duk mun faɗi hikimomin haka, mun kuma ba da misalai na tarihi da kuma abin da muke gani a yau. Sannan kuma mun yi magana akan abin da ya shafi ahamiyatu salat, wato mahimmancin sallah kenan da kuma girman matsayinta, wanda muka faɗi wasu al'amura waɗanda suke nuni ga mahimmancin sallah da kuma girman al'amarinta a cikin ibadu, a cikin ayyuka na ibada. Kusan babu ibadar da ta kai sallah, kama tun daga yadda aka farlanta ta. An farlanta ta ne a can sama, can saman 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 ta bakwai, a Sidratul Muntaha kenan, wanda kusan dukkanin ibadu sako da su ake, amma ita sallah sai da aka ɗauki manzon Allah aka kai shi can sama, daga nan kuma aka farlanta masa. Sannan kuma muka faɗi abubuwa da suke ƙara nuna muhimmancinta, kama daga tattaunawar malamai da suke tsakaninsu kan shin wanda ya bar sallah bisa sakaci musulmi ne ko ba musulmi ba, wanda kusan dukkanin ibadu babu wata ibada wanda musulmai ko malamai suka tafi akan cewa wanda ya bar wannan ibadar bisa sakaci ya kafirta, in banda sallah. Sallah ne aka yi saɓani, wanda wannan zai nuna maka girman sallah. Mun faɗi al'amura da dama wanda suke ƙara nuni ga muhimmancin sallah. Sannan kuma muka yi magana kuma game da wasu abubuwa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani a sama ko kuma sanda aka yi mi'raji da shi, musamman ma na wasu hukuncin wasu zunubai wanda zai samu waɗanda suka aikata waɗannan zunuban, kama daga abin da ya shafi cin naman mutane, riba kenan, yi da mutane, ko kuma cin dukiyar marayu bisa zalunci, ko kuma cin riba, ko kuma zina, ko kuma hana zakka, ko kuma sakaci da amana da makamantansu, wanda wannan da yake nuna mana kenan cewa Isra'i da Mi'raji ba wani abu ba ne ba kawai wanda aka yi domin a karrama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko kuma wani abin da zai zamanto wani abin tarihi ba ne ba, sai dai kuma yana da alaka da rayuwar musulmai ta yau da gobe, kan cewa akwai wasu cututtuka waɗanda suke ruguza al'ummomi, wanda idan ya kasance akwai waɗannan cututtukan, to kuma ga hukuncin masu aiwatar da waɗannan cututtukan. Kuma wannan zai nuna mana cewa musulunci addini ne wanda ya zo domin gyara al'umma gaba ɗaya, ba wai bai takaita iya alaƙar mutane ba ne ba da ubangijinsu ba, sai dai kuma yana da alaƙa tsakanin mutane da tsakaninsu da junansu. Don waɗannan cututtuka ko kuma in ce waɗannan ayyuka na zunubai kusan yawanci tsakanin mutane ne da junansu. Don haka wanda yake nuna mana cewa musulunci addini ne gamamme, bai takaita a wani sashi ba ya bar wani sashi. Duk mai magana akan wannan. Yau insha Allah ta'ala za mu shiga batu na gaba, wato ƙoƙarin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara yi na samun waɗanda za su ba shi goyon baya domin ya zamanto ya koma cikin su, ya kuma assasa daula da za ta wanzar da shi addinin musulunci da kuma ba shi kariya. Yace ardu nafsihi ala alqaba'il. Ba'da ruju'ihi sallallahu alaihi wasallam min at-Ta'if, bada'a ya'ridu nafsahu ala al-qaba'il fi al-mawasim, yashrahu lahum al-islam wa yatlubu minhum al-iwa' wan-nusra hatta yuballigh kalam Allah عز وجل. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتحرك في المواسم التجارية ومواسم الحج التي تجتمع فيها القبائل. وكان أبو بكر رضي الله عنه يصحبه لمعرفته بأنساب العرب وقبائلها. والمقصود أن رسول الله صلى الله عليه وسلم استمر يدعو إلى الله تعالى ليلا ونهارا وسرا وجهارا، لا يصرفه عن ذلك صارف ولا يرده عن ذلك راد ولا يصده عن ذلك صاد. يتبع الناس في أنديتهم ومجامعهم ومحافلهم وفي المواسم ومواقف الحج، يدعو من لقيه من حر وعبد وضعيف وقوي وغني وفقير، جميع الخلق عنده في ذلك الشرع سواء. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يعرض نفسه على القبائل يعرض نفسه على الناس بالموقف، فيقول: هل من رجل يحملني إلى قومه؟ فإن قريشا قد منعوني أن أبلغ كلام ربي عز وجل. ويقول ربيعة ابن عباد الديلي: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بصر عيني بسوق ذي المجاز يقول: يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا، ويدخل في فجاجها والناس متقصفون عليه، فما رأيت أحدا يقول شيئا وهو لا يسكت، يقول: أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. ورأيت أبا لهب بعكاظ وهو يتبع رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يقول: يا أيها الناس إن هذا قد غوى فلا يغوينكم عن آلهة آبائكم. ورسول الله صلى الله عليه وسلم يفر منه وهو على أثره. وعن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم لبث 10 سنين يتبع الناس في منازلهم في الموسم ومجنة وعكاظ ومنازلهم في منى، من يؤويني من ينصرني حتى أبلغ رسالات ربي فله الجنة، فلا يجد أحدا ينصره ويؤويه، حتى إن الرجل ليرحل من مضر أو من اليمن إلى ذوي رحمه فيأتيه قومه فيقولون له: احذر غلام قريش لا يفتننك، ويمشي بين رحالهم يدعوهم إلى الله عز وجل يشيرون إليه بالأصابع. Yace ardu nafsihi ala alqaba'il, bijirar da kansa game da kabilu. Yace ba'da ruju'ihi sallallahu alaihi wa sallam min at-ta'ifi, bayan dawowarsa sallallahu alaihi wa sallam daga garin Ta'ifa, ba da ya'rudu nafsahu ala alqaba'il fil mawasim. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fara bijirarwa da kabilu kansa a abin da ya shafi tarurruka. Yashrahu lahum al-islam, yana musu sharhin musulunci. Wa yatlubu minhum al-iwa wan nusra, yana kuma neman mafaka da kuma taimako daga gare su, hatta yuballigha kalam Allah azza wa jalla, har domin ya samu ya isar da maganar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yataharraku fil mawasim at-tijariyya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana tafiya, yana motsi, yana kai kawo a lokutan cin kasuwa, wa mawasimul hajji, da kuma lokutan hajji, allati tashtami'u fiha alqaba'il, wanda a wannan lokuta ne kabilu suke haɗuwa. Wa kana Abubakar radiyallahu anhu yashabuhu lima'rifatuhu bi ansab al-arab. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya kasance yana bin bayan manzon Allah, yana raka shi saboda sanayyar da yake da shi game da nasabar Larabawa wa qaba'iliha, da kuma kabilun Larabawa din. Yace wal maqsud, kuma abin nufi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama istamarra yad'u ila Allah ta'ala laylan wa nahara. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ci gaba da kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala dare da kuma yini, wa sirran wa jihara, a sirrance da kuma bayyane. La yasrifuhu an zalika sarif, ba wani abin da yake kawar da shi daga, ba wani abin kawarwa da yake kawar da shi. Wala yarudduhu an zalika raddun, ba kuma wani abin da yake mai da shi ko yake tokare shi daga wannan. Wala yasudduhu an zalika saddun, ba kuma wanda yake kamar irin tsare masa hanya ko kuma yake kawar da shi daga wannan. Yattabi'u an-nasa fi andiyatihim wa majami'ihim wa mahafilihim wa fil mawasim. Ya kasance yana bin mutane a dandalinsu Da kuma matattararsu da kuma inda suke taruwa, wa fil mawasim, da kuma wuraren bukukuwa ko kuma wuraren taruwansu, wa mawaqiful hajji, da kuma inda ake tsayuwa domin hajji. Yaɗu man laqiyahu min hurrin wa abdin, yana kira wanda ya gani na ko ɗa ne ko kuma bawa ne, wa da'ifun wa qawiyyun, hakanan da mai rauni da kuma mai ƙarfi, wa ghaniyun wa faqirun, wa ghaniyin wa faqirin, da kuma mawadaci da kuma wanda yake fakiri ne. Jami'ul khalqi indahu fi dhalika ash-shar'i sawa, gaba ɗaya dukkanin halittu a wannan shari'a ko abin da yake kira gare shi duk ɗaya ne a wurinsa. Wa kana an-nabi sallallahu alaihi wa sallam ya'ridu nafsahu ala an-nas bil mawqifi, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana bijirawa da mutane kansa yayin da ake tsayuwa na ayyukan hajji. Fa yaqulu, sai ya ce: hal min rajulin yahmiluni ila qaumihi, shin akwai mutumin da zai ɗauke ni zuwa ga mutanensa? Fa inna quraishan qad mana'uni an uballigha kalama rabbi azza wa jalla, domin quraishawa sun hana ni in isar da maganar ubangiji na madaukakin sarki. Wa yaqulu Rabi'atu ibnu Abbad ad-Diyali, Rabi'a ibnu Abbad ad-Diyali yana cewa: ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama basara aini bi suqi dhil majazi, yake cewa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ido na a kasuwar dhil majaz. Yaqulu, yana cewa: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qulu la ilaha illallah tuflihu, ku ce babu abun bauta bisa cancanta sai Allah, za ku rabauta. Wa yadkhulu fi fijajiha wan nasu mutaqassifuna alaihi, yake cewa haka nan kuma yana shiga lungu da saƙon wannan kasuwar, mutane kuma sun kanannade shi, sun taru a kansa. Fama ra'aitu ahadan yaqulu shay'an wa huwa la yaskut, yake cewa kuma ban ga wani wanda yake faɗan wani abu ba kuma alhalin shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alhalin kuma baya shiru. Yaqulu, shi yana cewa: ayyuhan nas, qulu la ilaha illallah tuflihu, yana cewa ya ku mutane, ku ce la ilaha illallah, babu abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, tuflihu, za ku rabauta. Wa ra'aytu Aba Lahab bi Ukaz, na kuma ga Abu Lahab a kasuwar Ukaz, wa huwa yattabi'u Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa huwa yaqulu, yana cewa: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna hadha qad gawa, lalle wannan ya karkace, fala yughwiyannakum an alihati abaikum, dan haka kada ya karkatar da ku daga abun bautar iyayenku. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yafirru minhu, shi ko manzon Allah kuma yana guduwa daga gare shi, wa huwa ala atharihi, shi kuma yana bin bayansa. Wa an Jabir radiyallahu anhu, an karbo daga Jabir, Allah ya kara yarda a gare shi, ya ce: annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama labitha 10 sinin, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi shekaru guda 10, yattabi'u an-nasa fi manazilihim fil mawasimi, yana bin mutane a masaukansu a fil mausimi, lokacin taro na aikin hajji kenan ko kasuwa, wal Majanna, da kuma kasuwar Majanna, wa Ukaz, da kuma kasuwar Ukaz, wa manazilhum fi Mina, da kuma masaukinsu a garin Mina. Yana cewa: man yuwini, wa zai bani mafaka, man yansurni, wa zai taimake ni, hatta uballigha risalata rabbi, domin in isar da sakonnin ubangiji na, falahul janna, yana da aljanna. Fala yajidu ahadan yansuruhu wa yuwihi, amma baya samun wani wanda yake taimakon sa yake kuma bashi kuma mafaka. Hatta inna ar-rajula la yarhal min Mudar, har sai da ta kai mutum zai tafiya tun daga Mudar, inda kabilun Mudar, aw min al-Yaman, ko kuma daga garin Yaman, ila zawi rahimihi, zuwa ga ƴan uwansa. Fayatihi qaumuhu, sai mutanensa sai su zo su same shi, fa yaquluna lahu, sai su ce da shi: ihdhar gulama Quraish, ka kula da yaron Quraishawa, la yuftinannaka, kada ya fitine ka. Wa yamshi baina rihalihim yad'uhum ila Allah azza wa jalla, haka nan manzon Allah zai dinga tafiya baina rihalihim, tsakanin masaukansu da kuma gidaddajinsu, yana kiransu ga Allah subhanahu wataala, yushiruna ilaihi bil asabi'i, su kuma suna nuna shi da yatsunsu. Wannan shine a taƙaice game da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga bijirar da kansa, ko kuma a ce ya dinga tallata kansa da kuma tallata da'awarsa ga Larabawa. A nan abinda mai littafin zamu ga ya bamu labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ya dinga hubbasa, ya dinga faɗi tashi, yana bin kabilun Larabawa, musamman ma idan lokacin tarika Lokacin tarika ya kama, lokacin cin kasuwar Ukaz ko kuma Majanna ko kuma Dhil Majaz ko kuma lokacin hajji, wanda a wannan lokacin Laraba suna taruwa a garin Makka, saboda Makka, kamar yadda muka faɗa, ita ce cibiyar Laraba gaba ɗaya ta fuskar tattalin arziki da kuma ta fuskar addini. Na haka suna taruwa a wasu lokuta na shekara, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake amfani da wannan taruwar da suke domin yayi ƙoƙari ya ga cewa ya kira su ga Allah subhanahu wataala, sannan kuma ya kuma nemi waɗanda za su bashi mafaka, waɗanda kuma za kuma su kuma bashi taimako domin ya samu ya isar da saƙon ubangijinsa zuwa ga mutane. Abin da ya faru shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malaman sira suke faɗa, shine cewa lokacin da ya dawo daga Thaqif ba su bashi taimako ba. Kasancewar Thaqif, kamar yadda muka faɗa, ita ce kusan kabila ta biyu bayan Qurayshawa a cikin Laraba gaba ɗaya, garin Ta'if kuma shine kuma gari na biyu. Da bai samu wannan ba, kuma gashi kuma a gefe guda kuma Makka kuma kullun ƙara matsewa take, masu bashi ma kariya ma sun Abu Talib ne, kuma yanzu baya duniya. To hakan sai ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ga cewa akwai buƙatar ya ga an samu masu bashi kariya din, kuma sannan kuma a samu waɗanda kuma za su bashi mafaka, wanda zai koma cikin su a matsayin kamar za a ce shugaba kenan, wanda zai zo zai jagorance su, kuma sannan kuma ya kuma zamanto an yada musuluncin, an kuma shiga yada shi, an yada shi ba tare da kuma sannan an ba shi kariya ba tare da wani ya tsangwame shi ba. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana neman inda za su karɓe shi a matsayin wanda yake burin ya ga cewa ya yada addinin, sannan kuma an kuma kafa mu addinin daula, ba a matsayin ɗan gudun hijira ba ko kuma a matsayin wanda kawai zai nemi mafaka ba domin ya bauta wa Allah subhanahu wataala. Za mu zo magana akan wannan idan muka zo magana akan hijira zuwa garin Madina. Kamar yadda nan muka gani cewa Qurayshawa, musamman ma makusanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin su Abu Lahab, sun ta ƙoƙarin su ga sun warware wannan ƙoƙari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi na bibiyar kabilu domin ya tallata musu addinin musulunci. Kusan waɗanda kusan suka yi fice a wannan su ne Abu Jahal da kuma Abu Lahab. Shi Abu Jahal daman can mun yi a baya cewa shine kusan zaka iya cewa a wannan zamanin kamar shine wanda fayil ɗin manzon Allah yake hannunsa. Daga ya ga mutanensa sun yi ƙasa-ƙasa ko sun ɗan yi sanyi, to kuma sai ƙara zaburar da su, sai ƙara zaburar da su. Daga ya ga wani ya ɗan fara ɗan ya fara ƙasa a gwiwa, to nan kuma sai ya san yadda zai yi ya ga ya sake kunno shi, ya dawo sahun gaba gaba wajen yakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan shi kuma sai Abu Lahab, wanda shi Abu Lahab kusan shi ne kusan makami mafi hatsari wanda Quraysh suka yi amfani da shi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda dangantakar da yake da ita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na baffansa, wanda kaga duk inda aka kai aka je aka dawo, idan ya kasance manzon Allah ya wata magana, Abu Lahab ya biyo shi a bayansa, to zai zamanto kamar yana warware aikin manzon Allah ne, zai sa kabilu masu ma fara shakka, za su ga cewa to idan alheri ne, to me yasa baffan nasa shine kuma wanda kuma yake kuma nisantar wannan abin? Kenan ba alheri ba ne ba, domin idan alheri ne to su ne su ya kamata a gani a sahun gaba. Shi yasa ya yaki da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sosai, kamar yadda za mu zo mu gani. Saboda irin wannan kulle-kullen da kuma irin waɗannan matakan da Abu Lahab da Abu Jahl suke yi da kuma sauran mushrikan Makka suke yi game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ƙoƙarin yaɗa propaganda ƙarya a kansa da kuma tsoratar da mutane daga saurarensa ko kuma zuwa ma inda yake, kamar yadda muka yi a baya cewa akwai waɗanda suka musulunta duk da cewa an ta musu wannan propagandar, irin su Dimadul Azdi, irin su Tufail ibn Amir ad-Dausi da kuma sauransu waɗanda muka yi magana a kansu. To dan gujewa haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ga cewa ya kamata ya bi wasu, ya ɗauki wasu matakai domin ya zamanto ya ma iya da'awar tasa ba tare da waɗannan sun kama masa hargitsi ba. Hakan sai ta sa sai yake bin, sai bi wasu hanyoyi domin ya ga ya iya isar da da'awar tasa. Hanya ta farko shine yana ƙoƙarin ya ga cewa ya je wurin kabilun da daddare, tunda da daddare kaga kusan kowa yana masaukinsa, kowa yana gidansa, kuma a wannan lokacin kaga ana sa ran cewa babu wanda ma zai gan shi ba, sai dai kawai dai ya dinga yawo tsakanin kabilu ya kuma iya isar da sakonsa ba tare da wani ya zo ya katse shi ba ko kuma wani ya zo ya kama ya hayaniya ba. Hakan sai ta sa sai yake yawo wurin kabilu amma da daddare a maimakon da rana. Misalin haka shine lokacin da ya je wurin Al-Aus wal Khazraj, kusan ya je wurin sa ne da daddare, kamar yadda za mu zo mu gani a nan gaba. Haka nan kuma sai kasance kuma bayan nan yana bibiyar su masaukansu inda suka sauka. A madadin da yana tsayawa yana yawo a cikin kasuwanni, yana ƙoƙarin ya ga cewa ya ma faɗi, ya irin ya kira su zuwa gaban musulunci, to kuma sai zamanto yana zuwa har gidajensu ya je ya same su Domin hakan zai zamanto kamar ya fi aminci kenan, kuma kaga babu wanda zai zo har gidajen nasu ko masaukansu ya ce zai tada hatsaniya ko wani abu. Kuma su a karan kansu su ma kuma za su ga cewa an ba su muhimmanci tunda an yi tattaki an zo har inda suke. Misalin su shine irin kabilun da za mu zo a nan gaba mu gani, kabilar Bani Kalb, kabilar Banu Hanifa, kabilar Banu Amir ibn Sasa'a da sauransu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk masaukansu ya dinga zuwa yana samun su. Haka nan kuma wani salo na gaba wanda manzon Allah ya ɗauka shine yakan tafi ne da abokan rakiya, ba shi kaɗai yake tafiya ba. Galibi yakan ɗauki Abubakar Siddiq kamar yadda muka gani a nan. Me yasa ake ɗaukar Abubakar Siddiq? Saboda Abubakar Siddiq shine ya san nasabar Laraba, ya kuma san kabilunsu. Ma'ana za ka yi cewa kusan kamar wani kundin tarihin Laraba ne gaba ɗaya, wanda ya san komai nasu. Na haka a irin wannan ne za ta sa zai san wace kabila ce ta cancanci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wurinta, kuma zai kuma san kuma wace kabila ko wace kabila me za ta iya, me ba za ta iya ba, tunda ya san duk bayanai akan su. Za ka iya kiran shi da wannan zamanin, za ka iya cewa kamar irin wani jami'in tsaro ne ko jami'in sirri, leƙen asiri, wanda kusan da dukkanin bayanan kabilun Laraba kusan duk suna hannunsa. Wannan yana ɗaya kusan mai magana akan wannan sanda Abubakar Siddiq ya musulunta, muka ce yana daga cikin alfanun da Abubakar Siddiq ko kuma muhimmancinsa shine yana da wannan ilimi na ansabul Arab, wato nasabar Laraba da kuma kabilunsu, wanda wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da shi sosai wajen da'awa, kuma ya amfani da'awar musulunci. Haka nan ma kuma idan aka zo garin Madina ma za mu ga inda wannan ilimin nasa ya yi amfani lokacin da Hassan ibn Thabit yake shirin fara mayarwa da Quraysha martani da mawakansa martani, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi da cewa ya je wurin Abubakar, shi zai tsefe masa nasabarsa da kuma nasabar Quraysha, masanin kuma zai kuma gaggaya masa abubuwan da zai iya amfani da su wajen yin wannan waƙe, wajen wannan hija'i, ta yadda zai wa Qurayshu zafi. Da haka sai kasance manzon Allah galibi yana tafiya da Abubakar Siddiq. Bayan Abubakar Siddiq kuma yakan tafi da Ali ibn Abi Talib a matsayinsa na makusancinsa, ta yadda zai zamanto idan ya je wurin kabila ba za su ga cewa kamar shi kaɗai ba ne ba, za su ga cewa akalla a cikin danginsa akwai waɗanda suka yi imani da wannan da'awar, saɓanin abin da za su yi ta gani da rana wani baffansa yana bin sa. To idan ya kasance shi ma manzo Allah yana nuna wasu waɗanda a cikin danginsa sun imani da shi, to kaga wannan zai zamanto kamar an kawar da shubhar Abu Lahab, ko kuma shubhar da Abu Lahab zai dinga kamar irin bayyana mutane cewa kamar irin duk dangin ma manzon Allah ma shi kaɗai ne ma daban, ba wanda ya bi shi. So na aka tafiya da Abu da Ali ibn Abi Talib kusan kamar yana warware wannan abin da su Abu Lahab suke kullawa ne. Bayan nan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya je wurin kowace kabila yakan tambaye su akan ya kariya take, ya ƙarfin su yake, shin za su iya bashi ƙarfi, za su iya bashi kariya, za kuma su kuma iya kuma taimakon sa, saboda abu ne wanda idan aka je ba kawai mafaka za su bashi ba, zai zamanto jagoran su ne, kuma sannan kuma za kuma su fuskanci ƙalubale daga ma dukkanin duniya, ba ma iya Larabawa kawai ba. So da za su fuskanci ƙalubale daga kabilun Larabawa, daga cikinsu akwai Quraysha waɗanda su ne kusan manyan kabilu, babbar kabila, sannan kuma bayan nan kuma akwai manyan dauloli Farisu da Rumu da sauransu, wanda za mu ga abin da su ma sauran kabilun su ma ɗin suke faɗa game da wannan. Kuma hakan ta faru daga baya sanda Al-Ausu wal Khazraj suka karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ga yadda suka dinga yaƙe-yaƙe da sauran kabilun Larabawa, har ma daga ƙarshe ma suka ma shiga yaƙi ma da Ruma da kuma Farisa, musamman ma bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka manzon Allah sai kasance yana mai da hankali sosai akan sanin ƙarfin kowace kabila da kuma abin da za ta iya da kuma abin da ba za ta iya ba, domin ya ga abin da ya kamata. So wannan shine kusan abin da ya faru. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance daman tun farkon da'awarsa yana wannan yawon, yana wannan zagayen, yana zagayawa a garin Makka, musamman lokutan tarukan kasuwannin Ukaz da su Zil Majanna da kuma da taron Majanna da kuma Zil Majaz. Waɗannan kasuwanni guda uku su ne kusan manyan kasuwannin Larabawa a jahiliya. Kasuwar Ukaz kusan ita ake farawa, ana fara ta ne kusan tun daga 1 ga watan Zulqa'ada har zuwa kusan 20 ga watan Zulqa'ada. A wannan lokacin Laraba suna haɗuwa ne a wani wuri da shi ma ana kiran shi da wannan Ukaz, a wajen Makka yake. A nan suke haɗuwa, a nan ake cin kasuwa, kuma ana kasuwanci, ana sai da sayarwa, kuma sannan kuma a wannan wurin ne ake tallata duk wani wanda yake da wata waƙa ko kuma yake da ma wata basira ta abin da ya shafi ko irin wata huɗuba ko wani abu, to yakan zo ne ya ƙoƙari ya ga cewa ya bayyana kansa a wannan wurin. So matattara ce wurin. Daga abin da ya fara daga 20 ga Zulqa'ada har zuwa kusan Ƙarshen Zulqa'ada, kwana 10 kenan, shine daga nan kuma sai a tafi kuma kasuwar Dhil Majaz, ita kusan a wannan kwanakin take ci. Daga nan kuma daga 1 ga watan Dhulhijja zuwa 8 ga watan Dhulhijja, a lokacin ne kuma ake kuma cin kasuwar Mijanna, wanda ita kuma kusan dab da Arafa take da kuma wurin Mina. So manzon Allah ya kasance yana amfani da waɗannan kasuwannin, yana bin tsakanin, yana bin Laraba domin ya ga cewa ya tallata musu musulunci. Kuma abin da ya bambanta wannan tallatawar da sauran tallata da yake shine, a wannan tallatawar manzon Allah yana mai da hankali sosai akan wanda zai bashi mafaka, wanda zai bashi kariya, domin yanzu so ake a ga an samu wata cibiya wacce ba Makka ba, tunda Makka ta ke karɓar da'awa kuma Ta'if ma ta ke karɓar da'awa, to ya kamata a samu wata cibiya wacce za a koma, wanda daga gare ta ne zai zamanto da'awar ta ci gaba da wanzuwa. Tunda in ba haka ba, to zai zamanto kuma kamar ana ɓata lokaci ne, ana zaune ba tare da an samu wata mafita ba. Wanda shi mai da'awa abin da yake so kenan, abin da ake so kenan gare shi mai da'awa ko jagora, yayin da ya kasance an shiga wata hanya wacce wannan hanyar babu billewa, to abin da ake so gare shi shine yayi ƙoƙarin ya ga ya samar da mafita da kuma wasu hanyoyi wanda zai sa a samu mafita a kuma warware wata matsala da ake fama da ita, ba wai a ci gaba da zama a haka ba. Za mu ga cewa daidai lokacin da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke haƙuri, suke nuna ƙarshen sadaukarwa da kuma me zan ce, da kuma irin nuna juriya game da irin cutar da su da ake saboda addinin Allah subhanahu wataala, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasa a gwiwa ba, yana ta neman mafita inda zai zamanto an samu wani wuri mafaka ga kowa da kowa, wanda daga nan zai zamanto nan ne cibiyar da musulunci zai bazu ga ko ina da ko ina. Akwai kabilu da malaman sira suka faɗi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da su kuma ya fara tattaunawa da su akan yadda za a yi su bashi mafaka, kuma sannan kuma su bashi kariya, kuma sannan kuma su kuma ba da taimako domin yaɗa addinin Allah subhanahu wataala. Daga cikin waɗannan kabilun shine akwai kabilar Kinda. Kabilar Kinda kabila ce daga cikin manyan kabilun Larabawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya same su da shi da Abubakar Siddiq, ya koyi musu tayin musulunci, sun kuma musuluncin ya burge su, tunda sun yi nuni ga cewa addini ne wanda bai saba hankali ba, kuma sannan addini ne wanda yake kiran abubuwa masu kyau. To amma kuma sai suka nemi cewa to amma kuma su sharaɗin su shine idan sun karɓi wannan addinin, to kuma za su kasance su ne masu mulki a bayansa, ko kuma za su kasance abokan tarayya, abokan mulki tare da shi. Wanda shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai bai yadda da wannan ba, saboda shi addinin Allah ba ya masa sharadi, kuma sannan addinin Allah su ake mutum idan zai shigo shi, ya shigo shi da ikhlasi, ba da wata buƙata ba, ko kuma da ma wani buri, saboda hakan ne za ta sa ya iya sadaukar da komai domin kare shi. Amma idan buƙata ce ta shigo da shi, to kuma daga ran da aka shiga wani tsanani, ko kuma ran da yake ganin cewa buƙatar tasu ba za ta biya ba, ko kuma ran da buƙatar ta biya, to nan kuma zai watsar da shi ya kuma kama wannan buƙatar tasa. Da haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ba su cimma matsaya, bai cimma matsaya da kabilar Kinda ba. Kuma ba abun mamaki dan kabilar Kinda ta yi irin wannan tai, saboda kabila ce wacce kusan akwai sarakuna a cikin ta sosai, sun ta shahara da manyan sarakuna. Bayan kabilar Kinda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu kabilar Banu Hanifa. Kabilar Banu Hanifa kabila ce daga cikin manyan kabilan Larabawa wanda suna kusan gabashin ƙasa kai tsibirin Larabawa. Banu Hanifa suna tsibirin, suna gabashin ƙasashen Larabawa, yankin Najd kenan. Daga cikin su ne Musailamatul Kadhdhab ya fito. To ita wannan kabila kusan ita ce kusan mafi munin kabila da ta yi wa mafi, ita ce kusan kabila wacce ta yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mafi munin martani, ta ma kore shi a lokacin. Daga baya ta musulunta, amma kuma daga baya kuma an samu kuma waɗanda suka yi ridda a cikin ta sosai sakamakon bayyanar Musailamatul Kadhdhab bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan akwai kabilar su kabilar Kalb da dai sauran kabilu, amma dai kusan mafi shaharar kabilu da aka fi kawowa akwai kabilar Banu Amir ibn Sa'sa'a. Banu Amir ibn Sa'sa'a kabila ce daga cikin manyan kabilun Larabawa, kuma kabila ce wacce kusan take kishiyantar kabilar Thaqif, kuma babbar kabila ce, suna da ƙarfi, suna kuma da kuma kamar irin yawa. Wannan dalilin ne ta sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga dacewar kiran samun haɗin kan wannan kabila, domin idan har ta ba shi goyon baya, to kuma ba zai samu wata matsala ba. Hasali ma kabilar Banu Amir suna ɗaya daga cikin kabilu guda biyar waɗanda kusan a cikin kabilun Laraba ba taɓa cin su da yaƙi ba. Akwai wasu kabilu guda biyar da ake ambato wanda ba taɓa cin su da yaƙi ba, Ba su taɓa biyan haraji ga wani sarki ba, kuma sannan ma kuma ma ba a taɓa kamar irin samun ganima ta irin a zo a ci an yaƙe su har an kwashi ganima ba, wanda wannan yake nuna maka cewa kabila ce mai ƙarfi ko mai izza, wanda wannan yana da tasiri sosai. Za mu zo magana akan wannan sosai idan muka zo magana akan hikimar da ta sa Allah subhanahu wataala ya zaɓa al-ansar, mutanen Madina. So dan haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai ya samu wannan kabila, inda shugabanta wani mutumi da ake kiran shi da Baijara ko Baihara a wata riwayar Ibn Firas, shine shugaban wannan kabilar, inda da ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuma ji abin da ya zo da shi, sai ke faɗin cewa wannan lalle wannan matashi, wannan saurayi, idan na bi shi lalle ko zan ce Laraba da shi, zan cinye Laraba da shi. Shi tun a karan farko, zaman farko, ya gane cewa da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'awa ce wacce ba wai wuri kawai za a ware a ta ibada ba, da'awa ce dole za a yi, za a fito za a yi karan batta, za kuma a samu koyo, kuma da'awa ce kuma wacce kuma dole kuma za ta zamanto tana da daula, kuma sannan kuma dole kuma za ta yi karan batta da Larabawa da kuma sarakuna da kuma makamancin haka. Da haka shi wannan mutumin za ka yi cewa kusan yana da hangen nesa, yana da hangen nesa, musamman ma abin da ya gani da tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ga yanayin addinin nasa addini ne wanda yake da ya dace da fitra, kuma kowane dan adam ba zai ji wani ba zai sha wahala irin ba zai mai wahalar karbuwa ba, sai dai idan yana da wata maslaha ko wani son zuciya. Sannan kuma shi kansa yanayin manzo Allah ne ya ga cewa mutum ne wanda yana da kamar irin yanayi na shugabanci, na jagoranci. Na haka ka kenan idan aka bi shi akwai nasara, idan aka bi shi akwai nasara kenan. Haka sai ta sa sai shi wannan mutumin to kuma shi ma kuma sai ya sharadi irin makamancin sharadin da Kinda suka yi. Sai ke cewa to amma za mu bi ka, amma kuma da sharadin cewa idan mu ne za mu kasance muke da jagoranci bayan ka, ma'ana in ka tafi, in Allah ya sa ka bar duniya, to kuma mu ne za mu kasance jagorori a bayan ka. Tunda ya ga cewa kawai idan ya zo kuma dole zai kafa sarauta, zai kuma kafa mulki. To dan haka kuma tunda zai kafa mulki, to kuma shi yana so tun yanzu ya musu alƙawarin cewa su ne za su zamanto halifofinsa. Sai manzo Allah sai ki bashi ai amsa da cewa ai al'amarin na Allah ne, yana aje shi a inda ya ga dama. Ma'ana al'amarin shura ne tsakanin al'umma, al'umma ce za ta haɗu ta yi shawara, wanda ya dace, wanda ta ga cewa ya dace ta zaɓe shi ya zamanto shugaba, to shine abin da ya kamata, shine abin da za ta yi. Wanda kuma hakan aka yi bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka haɗu aka yi shawara, aka zaɓi Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. So dan haka to kuma sai shi wannan mutumi Baijara sai yake faɗin cewa to mu yanzu ya za a yi mu miƙa wuyanmu zuwa ga Laraba? Ma'ana za mu je za mu fuskanci Larabawa, za mu fuskanci kisa da matsi da kuma wahalhalu daban-daban, kuma ƙarshe kuma al'amarin kuma ya fita daga hannunmu. To ƙarshe kuma sai ya ƙi yarda, sai ce shi ba za su karɓi musuluncin ba. Wanda ana ba da ruwaya cewa bayan sun koma can mutanensu, sai wani mutumi, wani babba daga cikinsu, wani dattijo da ya ji labarin, ya dinga takaici, ya dinga ji musu takaici, yana cewa ai shine wannan annabin wanda ake yawan faɗin cewa zai bayyana. Kuma wannan yana nuna mana cewa hatsarin mutum ya kasance yana tare da gaskiya lokacin da gaskiya take tare da shi, domin shi wannan mutumin ya janyo wa kabilarsa asara sosai, tunda inda a ce sun karɓi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to kaga da ko sun samu aljanna, sun samu darajar taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun dai samu dai abin da mutanen Madina suka samu. To amma kuma saboda shi gaskiyar so yake gaskiyar ta kasance tana daidai da ransa, to hakan sai ta sa sai duk sai asarar wannan, ya kuma yi wa kansa asarar wannan darajar. So shine malamai suke magana cewa don haka yana da kyau a ce mutum ya kasance yana tare da gaskiya duk inda gaskiya take, ba tare da ta dace da sarransa ba ko kuma bata dace da ma sarransa ba. Kuma abin da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ki karɓar wannan sharaɗin, kamar yadda muka faɗa, shine shi wannan addinin ba a kafa masa sharaɗi, so ake idan mutum zai taimake shi, ya taimake shi tsakaninsa da Allah, kuma wannan ne za ta sa ya iya abin da zai iya. Amma idan ya kasance yana yi ne saboda wani dalili na duniya ko kuma saboda wani romo da yake sa ran samu, to irin wannan ma ba wani abin arziki da za a iya fata daga gare shi. Lokaci guda kila daga an fara tafiya zai ga kuma cewa kuma abin da wahala, babu wata maslaha, zai iya watsarwa. Karshe kuma manzon Allah da ya koma hannunsu kuma ya tattara ya kuma ya mai sanadiyar ko mika shi ko abu makamancin haka, wanda irin wannan ya fi hatsari sosai. Shi yasa Imam Shafi'i yana da wani baiti, yana da wasu baituka wanda yake magana akan abota da wanda yake da caccanza yanayi, wanda yake abokin maslaha ne, yana caccanza. Idan maslaha tana tare da kai, to yana tare da kai. Lokacin da maslaha kuma ta kuma canza, ta kuma zamanto ba ta tare da kai, to shi kuma zai kuma bakka, inda yake cewa la khaira fi wuddi imri'in mutalawwin idha ar-rihu malat mala haythu tamilu fama akthara al-ikhwanu hina ta'udduhum walakinnahum fi an-na'ibati qalilu.
Yake cewa babu alheri a soyayyar mutumin da yake mai caccanza yanayi ne, mai canza kamanni ne. Idan iska ta kada can, to shi ma kuma sai ya kada inda ta kada. Yake cewa lalle yan uwa idan ka tashi ƙirga su suna da yawa, amma kuma lokacin da wani wata musiba ko kuma wani tsanani zai faru, to kuma a lokacin zaka ga cewa yan uwan nan yan kaɗan ne, ma'ana waɗanda za su tsaya tsayin daka tare da kai wannan ba su da yawa. To za ka shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karɓa, yake ya maki ma yadda da ma wannan sharadi da su waɗannan din suka nema. Kuma wannan yana ɗaya daga ma cikin ma alamar annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda inda ce wani mutum ne wanda yake neman duniya ko kuma yake neman wani mulki ko wani siyasa ko wani abu, zai iya ba da alƙawari, zai iya cewa ya yarda ya ba su, musamman ma tunda a wancan lokacin yana cikin tsaka mai wuya ne, yana ciki yana neman mafita ne, a kusan zaka iya cewa kusan kamar irin da an takure shi ta ko'ina. To dan haka kaga inda a ce ba da gaske yake ba, kawai yana ne kansa yake yi wa da'awa, yana neman wani sarauta ne ko wani abin duniya ne, to da tsab zai iya ba su alƙawurka kamar irin yadda irin 'yan siyasar wannan zamanin suke. Idan mutum yana cikin wani matsayi, wani matsi ko ta buƙata, sai ba da alƙawarin da shi karan kansa ya san ba zai iya yi ba. Daga baya kuma idan bukatarsa ta biya kuma daga nan kuma sai ya samu kuma dalilin ya samu ya dinga bibiyar hanyar da zai ga cewa ya ma kubuce wannan alƙawarin. To haka wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shi kadai yana ƙara nuna maka gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa mutum ne wanda yake kira ga Allah subhanahu wataala ko manzo ne daga Allah subhanahu wataala, ba wai duniya yake nema ba ko kuma ɗaukaka ko wani abun ko wani sha'ani na mulki ko sarauta ko makamancin haka ba. A'a, yana yin abin ne tsakaninsa da Allah. Shi yasa yakan samu wata dama, to amma kuma saboda damar akwai matsala a tare da ita, kuma sai ya ki yadda ya ba da alƙawari ko kuma ya ki yadda ya yi amfani da ita. Wannan ita ce kabilar Banu Amir ibn Sa'sa'a. Bayan su kuma manzo Allah ya je wajen kabilar Banu Shayban. Kabilar Banu Shayban ɗaya ce daga cikin manyan kabilun Larabawa waɗanda kusan suke kan iyaka tsakanin ƙasashen Larabawa da kuma yankin Farisa, ma'ana wajen Iraki kenan. Kabila ce kusan tana ɗaya daga cikin manyan kabilu a jahiliya, suna da girma sosai. Suka je, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je da shi da Abubakar inda suka samu shugaban wannan kabila Mafruq, inda shi kuma Mafruq kuma sai manzo Allah kuma sai ke tambaye sa game da, bayan ya tambaye shi akan nasabar su Banu Shayban haka dai, sai yake tambaye su akan yawan su, sai yake tambaye su akan yawan su, yake cewa ai su sun fi dubu, kuma dubu mutum dubu kuma ba za a iya cin su da nasara ba saboda ƙarancin su, sai dai kuma wani dalili. Sannan kuma sai yake kuma faɗin ƙarfin su da kuma kariya, shin idan wani ya zo cikin su za su iya bashi kariya sosai? Sai shi wannan Mafruq din sai yake bashi kamar irin misali wanda yake nuni ga cewa su mutane ne mayaka waɗanda ba su san kamar irin tsoro ba ko kuma raki, inda yake faɗin cewa su suna fifita dawakai akan yara ba, sannan kuma suna kuma fifita makami akan mallakar raƙuma. Ma'ana da ka ba su raƙumi gwara ka ba su makami, kamar a wannan zamanin ne mutum a ce da ba shi mota gwara an ba shi ko bindiga ko wani abu. To haka to suke, wanda kaga wannan ishara ce wai wacce take nuni ga cewa mutane ne mayaka kuma sannan kuma suna da ƙarfi sosai. Daga nan kuma sai manzo Allah kuma sai tallata musu musulunci, da shi Mafruq din sai ya ce ai musulunci, ya ma kamar irin gaskata abin da manzo Allah ya faɗa, ko kuma ya kuma nuni ga cewa abin da yake kira gare shi abu ne mai kyau. Daga nan kuma sai ƙara tambaye sa cewa amma ko me kake kira, ga mun me kake kira bayan wannan. Sai manzo Allah kuma sai ya karanto masa aya cikin suratul an'am, inda ya karanta masa cewa qul ta'alu atlu ma harrama alaykum rabbukum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa la taqtulu an-nafs wa la taqtulu awladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum wa la taqrabu al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wa la taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi dhalikum wasaqum bihi la'allakum ta'qilun. Manzo Allah ya karanta masa wannan aya na umarnin Allah subhanahu wataala na cewa ku zo in karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta muku, na cewa kada ku yi shirka, kada ku haɗa shi da wani abokin tarayya, kuma sannan kuma ku kuma kyautata wa iyaye, kuma sannan kuma kada kuma ku kashe ƴaƴanku saboda talauci, mu ne muke azurta ku da kuma su. Sannan kuma kada kuma ku kusanci alfahsha, abin da ya bayyana da kuma abin da kuma take kuma a ɓoye. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, kuma kada kuma ku kashe wata rai wacce Allah subhanahu wataala ya haramta ta sai da gaskiya. Sai ke cewa lalle da wannan ne muku wasici, wataƙila ko kuwa hankalta. Shi Mafruq da ya ji wannan to kuma sai ya ƙara jin zancen ya kwanta masa. Daga nan kuma sai yake cewa to amma ba zai iya yanke shawara ba, amma ga Hani ibn Qabisa. Hani ibn Qabisa ya siffanta shi yake cewa shine dattijan mu, kuma sannan kuma shine kuma ma'abocin addinin mu, kamar malamin su kenan. Wanda kaga kuma tunda malamin su ne kaga kuma sannan ma'abocin addinin su, Daga jin haka kai ma ka san cewa maslaharsa ba za ta zo da ɗaya da maslahar manzon Allah ba, tunda kaga a nan shine mai faɗa aji. Idan suka karɓi manzon Allah, to kaga kuma duk wani faɗa aji kuma dai ya tafi, zai kuma koma kan manzon Allah ne. To sai shi wannan Hani ibn Qabisa din shi ma kuma sai ya faɗi cewa ai ba za su iya gaggawa karɓar manzon Allah ba kawai daga an zauna zama ɗaya an ji magana ba, amma dai ya ba su dama za su koma wajen mutanen su, za su yi shawara, shi ma kuma ya kuma koma ya shawara. Daga nan kuma sai ƙara tura magana zuwa ga Al-Musanna ibn al-Haritha, wanda shine kusan kamar shugaban mayakansu, shine kusan kamar shugaban mayakansu. Shi ma Al-Musanna ibn Haritha, to shi ma kuma sai masa sharhi, amma kuma sharhi ta fuskar siyasa da kuma ta fuskar yaki, inda yake ce masa mu kusan muna rayuwa ne a kamar irin tsaka-tsakiya. Ta ɓangaren Kisra ba za mu iya kare ka ba, tunda suna da makwataka da daular Farisa. Ba za mu iya kare ka ba domin kamar akwai yarjejeniya tsakaninmu da shi kan cewa ma ba za mu yi wani laifi ba, kuma sannan kuma ba za mu ba wani mai laifi mafaka ba. Amma kuma ɓangaren Laraba za mu iya kare ka, kuma kai wannan addinin naka addini ne wanda sarakuna ba za su so shi ba. Tun a karan farko ya fahimci cewa addinin Musulunci addini ne wanda addini ne da kuma daula, addini ne da kuma wanda kusan ya mai kusan ko ina, ya mai hatsarin siyasa, wanda sarakuna za su ga cewa kamar, musamman ma sarakunan wancan lokacin, za su ga cewa kamar ya tauye musu haƙƙinsu, ya hana irin baya ba zai ba su su yi irin rawar gabar hantsinsu ba, zai samu su dokoki, zai samu su iyaka, kuma sannan kuma waɗanda ake dannewa ake zalunta su ma kuma zai zamanto kuma an ba su wasu haƙƙoƙi wanda kaga zai zamanto wannan mulkin mallakan kenan an ƙare shi. To hakan sai ta sa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai ya gode musu, ya gode musu game da gaskiyar da suka fito sun faɗa mai gaskiya a fili. Ƙarshe kuma sai yake ce musu sai dai shi wannan addinin babu wannan addinin mutum ba zai iya tsayuwa da shi ba, sai ga mutum ba zai iya tsayawa a kansa ba sai dan ya kare dukkanin ɓangarorinsa. Ba zai yi a ce mutum ya shiga addinin ba amma kuma iya abu kaza zai banda kaza, ko kuma ya ce zai kare addinin iya ɓangare kaza amma kuma banda ɓangare kaza. Shi addini so ake in ka shige shi ka yi shi duka, in kuma in zaka shiga to kuma ka shiga gaba ɗaya, ba maganar iya wani ɓangare zaka yi ba banda wani ɓangare. Haka dai su ma dai Banu Shayban su ma dai suka je rasa wannan fadila, duk da cewa shi wannan Al-Musanna ibn al-Haritha din daga baya musulunta, kuma shine ma kuma ya ma kusan ma ya ma fara kaddamar da yaki akan daular Farisa tun ma kafin ma bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin Abubakar Siddiq ma ya sashi, daga baya ya sashi, kuma daga baya kuma ya kuma ba da gudunmawa sosai, har ma yake ma ba da labarin cewa kafin ya musulunta yana ganin cewa mutum ɗaya daga cikin sojojin Farisawa ya fi masa tsanani, ya fi ganin tsoron, ya fi tsoron su da kuma kwarjini, ya fi ganin kwarjinin su da tsoron su sama da Laraba guda 10. Amma kuma da kuma ya kuma musulunta, to kuma sai ga cewa ai shi Balarabe 10 ya ma Balarabe ɗaya daidai yake da ma Bafarisi 10 a wurin sa. Ma'ana yadda sai abin ya juye, sai zamanto kuma Farisan ya zama baya jin tsoron su, baya jin wani kwarjinin su. Wannan yana ƙara nuna maka irin sauyi da musulunci ya haifar a cikin tsakanin Larabawa. So wannan kusan su ne kusan manyan kabilu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu, wanda kusan dukkaninsu ba kusan za a ce kusan kamar ba bai dace ba, ba samu dacewa ba tsakaninsu, wanda kuma kusan dukkaninsu duk Allah bai kaddara cewa za su kasance su ne al'ansar din ba. Wannan shine kusan yawon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a taƙaice, kamar yadda malaman sira suke rawaitowa. A cikin wannan kissa ta yawon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a tsakankanin Larabawa, akwai darussa da kuma ababen izina wanda mai littafin ya ambata mana. Yace durusun wa ibar. Yace hadhihi alqissa takshifu an mada aljuhd wal kayd alladhi tabdhuluhu Quraish fi muharabati ad-da'wa wa sahibuha ala al-mustawa al-fardi wal jama'i. Yake cewa wannan kissa tana bayyana mana yadda iyakar ƙoƙarin Qurayshawa da kuma kulle-kullen su wajen ganin cewa sun yaƙi da'awar manzon Allah sallallahu alaihi, sun yaƙi da'awa da ma'abocinta a mataki na ɗaiɗaiku da kuma mataki na jama'a gaba ɗaya. A wannan kissa za mu ga yadda Quraysha suke ta faɗi tashi, wanda wannan zai nuna mana cewa abin nasu suna yin sa ne a tsare, ba iya kawai ba kawai irin kowa yana yin sa yadda ga dama ba ne ba. Abin nasu a tsare yake, kamar yadda muka yi a baya cewa sun yi taro akan me ya kamata su ga mutane game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda wasu suka ce a ce mai musu a kira shi da mahaukaci, wasu suka ce a ce musu a ce wa kabilin Larabawa cewa matsafi, wannan ne matsafi ne, wasu suka ce mawaki ne, wasu suka ce kahin ne. Daga baya dai a ƙarshe dai aka dai yanke matsayi akan cewa sahir za a kira shi, ma'ana za a kira shi da matsafi saboda yana wani zance wanda wannan zancen yana raba tsakanin ɗa da uba ko kuma tsakanin masoyi da masoyinsa. So da wannan yake nuna mana kenan cewa Qurayshawa su ma din ba wai a kwance suke ba.
Yadda manzon Allah ya tashi tsaye shi ma yana ƙoƙarin ya ga ya yada addinin Allah, to su ma kuma sun tashi tsaye suna ganin suna ƙoƙarin su ga cewa sun yaki addinin Allah. Dan haka kuma a mataki na manyan na matakai daban-daban, mataki na ma ɗaiɗaiku, mun ga Abu Jahal, mun ga Abu Jahal kuma sannan kuma ga Abu Lahab nan wanda shi ke bin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ƙoƙarin ya ga cewa ya bata da awarsa a matsayinsa na baffansa, domin duk inda aka ce idan aka ga cewa wannan baffan manzon Allah ne, to kuma kaga kuma za a ce to lalle wannan da'awar tasa akwai alamar tambaya akai, indai har dan uwan, indai har baffansa wanda yake a matsayin uba a wurinsa yana ƙaryata shi, yana nuni ga cewa wannan da'awar tasa akwai matsala, to ya za a yi to mu kuma mu koma shiga. Haka nan ma kuma ganin cewa mutanensa masu ma fito ba suna adawa da abun ma, shi ma wannan ya sa wasu sun ki shiga, su sun ki karɓar musulunci, kamar irin su kabilar Bani Kal, su kusan daga hujjar da suka kafa na kin karɓar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya za a yi su karɓi mutumin da mutanensa ma sun kore shi ma, ko mutanensa ma sun ma ki amince masa. Ai idan alheri ne to ai mutanensa ne ma za su fi kowa gaba gaba wajen karɓar wannan alherin. Da haka kaga wannan yana ƙara nuna mana kenan ga cewa darasin da za mu ɗauka a nan shine cewa yadda ma'abota gaskiya suke da wasu, to kuma su ma haka nan su ma ma'abota ƙarya su ma ba a kwance suke ba. Da haka ma'abocin gaskiya kada ya yi tsammanin cewa zai da wasu cikin ruwan sanyi ba tare da matsala ba, kuma kada kuma ya kuma ɗauka cewa kuma shi kaɗai ne yake motsi, yadda yake motsi to kuma su ma suna motsi, domin abin kamar irin wata gasa ce. Saboda ita kamar ƙarya, yadda muka yi magana a baya cewa ita ƙarya ba ta iya jurar gaskiya, ba ta iya ɗaga mata ƙafa. Inda akwai ƙarya, inda akwai gaskiya amma wurin to kuma ƙoƙari take ta ga cewa ta mutsike ta, ba ta iya yadda ta zauna da gaskiya. Wannan shine darasi na farko wanda za mu ɗauka a nan. Darasi na biyu kuma shine ya ce hamlur risala fi mujtama'in dal ma'anahu anna al-musliha sayunkiru ashiya'a ta'arafa 'alayha an-nas fa 'alayhi bi tawtin nafsihi 'ala al-mu'aradati wal muharabati wal idha. Yake to ɗaukar sako, dakon sako a cikin al'ummar da take batacciya ce. Yace fi mujtama'in dal, a cikin al'ummar da take batacciya ce, ma'anahu, ma'anar wannan abun, annal musliha sayunkir ashiya ta'arafa 'alaiha an-nas, mai gyara zai fito na fito, zai yaƙi abin da mutane suka taso akai suka saba da shi. Dan haka fa alaihi bi tawtini nafsihi ala al-mu'aradati wal muharabati wal idha. Naka ya kamata ya saba wa kansa da kamar irin kalubalanta da kuma ya kasa da za a yi da kuma cutar da shi da za a yi, domin shi mai gyara ne, shi ko mai gyara kuma idan ya zo dole yana nufin kenan cewa zai gyara wani abu ne wanda mutane suka taso akai suka saba da shi. To kuma tunda haka ne, to kuma kada ya tsammanin cewa aikin nasa mai sauƙi ne, abin da mutane suka taso akai tsawon shekara da shekaru suka samu iyayensu da kakanninsu, gyara shi ba abu ne mai sauƙi ba, domin abin ya cakuɗa, domin irin wannan abin zaka ga cewa galibi ya cakuɗa da abin da ya shafi addini da kuma aƙida da kuma maslahohin ma wasu ko da ma wasu ma ko dan ma ba ma kishin addinin ba, ko ba ma kishin ma abin da ake ƙoƙarin gyara ba, saboda kishin cewa wannan abin zai iya kai ga taɓa maslahar su da wannan abin suke ci suke sha, to dole za su yaƙi wannan abu. Da haka shi mai dawa sai ake ga masa cewa don haka dole ne ya sabo wa kansa da masu kalubalantarsa ko masu yaƙarsa ko masu cutarsa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya fara wannan da'awar tasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da Quraisha da Laraba akan wani tsari wanda kusan sun fi shekaru suna kai na bautar gumaka da abin da ya shafi yaduwar zalunci da kuma abin da ya shafi karkacewa tsarin Allah da makamancin haka, wanda hakan sai zamanto ya cakuɗe da maslaha wasu mutane wanda su ne manya da kuma abin da ya shafi kuma addinin wanda ya riga ya gama daskarewa a cikin zukatan wasu. To irin wannan ba zai a ce dare ɗaya ko kuma kwana ɗaya mutum diya magance wannan ba, dole zai fuskanci ƙalubale. Don haka yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci wannan kalubalen, to kaga haka nan shi ma kowane mai da'awa shi ma ya kamata shi ma ya sani cewa in dai zai gyara, to gyaran nan kuma na kowane ɓangare ne, to kuma ya shirya fuskantar ƙalubale, ya kuma shirya kuma fuskantar yaƙi da kuma cutarwa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya fuskanta, wanda abin da muka karanta ya ƙara nuna mana wani hoto na abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma fuskanta. Yana yawo kullum, yana fita ba dare ba rana, yana yi a maɓoye a bayyane, amma kuma duk da haka bin sa ake, ana kuma ƙoƙarin a ga cewa sai an lalata wannan da'awar tasa, kuma sannan ma ya ma rasa ma wanda ma za su saurare shi ko kuma su kuma karɓi abin da ya zo da shi. Da haka wannan ita ce hanyar da'awa, hanya ce wacce ba a shimfiɗe take da furanni ba ko jan kafet, hanya ce wacce kusan take cike da ƙayoyi, take cike da wahalhalu, take kuma cike kuma da cutarwa iri-iri. Ba lallai mutum ya samu nasara a karan kansa ba, Kila ma yana tsakiyar hanyar ma zai ma Allah ma zai ma iya ɗaukar ransa ko na makamancin haka. Amma dai abin da dai yake dai sananne shine dai Allah zai rubuta shi a cikin waɗanda suka bi hanyar gaskiya. Ita hanyar gaskiya ba a buƙatar mutum sai ya tike ta, in dai abin da ake so kawai mutum ya tabbata akan hanyar Allah, Allah ya ɗauki ransa akan wannan hanyar. Idan Allah ya ɗauki ransa akan wannan hanyar, to shikenan. Amma ba sharadi ba ne ba cewa lalle idan ya bi wannan hanyar sai ya tike ta ba, tunda Allah subhanahu wataala daman bai wa mutane a ɗaiɗaikun su nasara ba, bai musu alƙawarin nasara ba. Abin da yayi alƙawari shine yayi alƙawarin taimakon wannan gaskiyar. To kaga ita wannan gaskiyar za a iya bata nasara ko dai da mutum ko kuma babu mutum. Naka kaga abin da ake so kenan mai da'awa shine ya sabar wa kansa haƙuri da kuma juriya, kuma sannan kuma ya san cewa hanyar haka daman ta gada. In dai mutum gyara yake, to kuma lalle zai fuskanci wannan. Kuma dama wannan sunnar duk wani mai gyara ne. Shi kuma mutane daman abin da yake sananne shine suna son muslih, suna son salih, amma ba sa son muslih. Suna son wanda yake gyararre ne shi, salihi ne shi, amma kuma ba sa son wanda yake son kawo gyara din, wanda yake ƙoƙarin cewa kowa ya zama ma salihin, ba sa son wannan. Saboda shi salihi a karan kansa shi ƙoƙari shi a karan kansa shi ya gyara kansa, ba ruwansa da rayuwar mutane. Kila ma kama ga har sha'awar rayuwarsa ake, ana ma sha'awar rayuwarsa, ana ma fatan ma cewa ma ina ma a ce ma mu kasance irin wane. To amma kuma ran da zai rikide kuma ya kuma koma kuma mai ƙoƙarin mutane kuma duk su gyaru, kowa ya zama nagari, to nan kuma zaka ga kuma ya kuma fuskanci ƙalubale, ya kuma fuskanci turjiya, saboda gyaran nasa yana taba abin da wasu suka taso ne akai, yana taba maslahar wasu, wanda wannan wasu ɗin kila da wannan suke ci, suke sha, suke samun shugabanci a cikin mutane. Kuma Allah subhanahu wataala kuma kamar yadda muka yi magana a baya cewa kuma Allah subhanahu wataala kuma yayi alƙawarin cewa yayi alƙawarin rashin halakar da al'ummar da take da muslih ne, ba al'ummar da take da salih ba. Al'ummar da take da salih, al'ummar da take da salih wannan ba ta da garantin cewa za ta iya tsira. Allah subhanahu wataala duk zai halakar da su gaba ɗaya. Amma kuma al'ummar da take da muslihin a cikinta, take da masu ƙoƙarin kawo gyara, to wannan al'umma ce take tsira, wanda kusan mu ma da misalai da dama a kusan sanda muke magana akan wasu maganganun da Warqa ibn Nawfal ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya tabbatar da cewa manzo ne shi daga Allah, inda yake ga masa cewa, inda yake masa ishara ga cewa mutanensa za su kore shi daga garin Makka. Manzo Allah yake mamaki tunda ya ga cewa yadda ake son shi a garin Makka, ake masa laƙabi da As-Sadiqul Amin, kuma a ce ku lokaci guda kuma har a kai ga kinsa kiyayyar ma har a ma yunkurin korarsa daga gari. Sai Waraka yake ga masa cewa ai duk wanda ya zo da wannan abin da ka zo da shi dole sai an yake shi, kuma sai mutanensa kuma sun yi ƙoƙarin sun fitar da shi. Wannan shine darasi na biyu daga cikin wannan kissa. Darasi na uku kuma ya ce liqa'ur rasul sallallahu alaihi wa sallam ma'a ba'd al-qaba'il lam yudkhilha al-islam. Haduwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da wasu kabilu bai shigar da su musulunci ba, walakin ala aqall taqdirin athara at-tasa'ul indahum. Sai dai kuma a mafi ƙarancin sakamako shine wannan haduwar da manzon Allah ya da su ya ta musu da tambayoyi a tsakankanin su, والتشكيك فيما هم عليه من معتقدات, haka nan kuma da kuma sanya shakka akan abin da suke kai na aqidu. Istathmarahum ka adatin i'lamiyyatin li aqwamihim wa diyarihim. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi amfani da su kamar a matsayin hanyoyin kafafun yada labarai ga mutanensu da kuma garuruwansu. Haythu innahum sayatahaddathuna bima wajaduhu fi safaratihim hadhihi, domin za su ba da labarin abin da suka gamu da shi a wannan tafiyar tasu. Wa sayadhkuruna man laqaw wa man laqiyahum, za kuma su ambaci wanda ya gansu, wanda suka haɗu da shi da kuma wanda ya haɗu da su. Wa ma hiya al-ahadithu allati darat ma'ahum, da kuma zantukan da suka wakana a tsakankanin su. Wa hadha maksabun azimun bi haddi dhatihi wa ta'rifun bil islam wa qadiyatihi. Yake tashi a karan kansa wannan babban abin riba ne, kuma sannan kuma ƙara kamar irin sanar da musulunci ne da kuma abin da yake kira gare shi. Wannan shine darasi na uku, cewa haduwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kabilun da wasu kabilu waɗanda ba su shiga musulunci ba, shi a karan kansa shi ma wata kusan shi ma wata riba ce. Rashin in sun musulunta shi ma abin riba ne, in ko ba su musulunta ba to ma ba za a ce ba yi asara ba, saboda ko ba komai wannan haduwar da suka yi da shi ya sa musu shakka, ya sa musu kuma tunani akan abin da yake na aqidar su ne, wanda ba su taɓa tunanin cewa akwai abu saɓanin haka ba. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da wannan, kuma su a karan kansu su ma idan suka kuma koma mutanensu, cikin mutanensu da garuruwansu, za su faɗi abin da ya faru da su, za su kuma ba da labari. Kaga a nan ko ba komai labarin manzo Allah zai ƙara yaɗuwa, za ta sa wanda yake nufin gaskiya zai ma iya ma zuwa ya zo ya musulunta, ko kuma ko ba komai an sa mutane shakka Da kuma kamar kokonto akan aƙidar tasu, wanda kaga wannan zai zamanto kenan musuluncin nasu ya fi saurin, ya fi kusa sama da daman wanda kwata-kwata ma ba su sani ba. Wanda wannan hanya ce kusan tana ɗaya daga cikin hanyoyin da ake bi wajen ƙoƙarin dasa mutane aƙidu ko kuma girgiza musu aƙidu a cikin zukatansu. Abinda daman can yake ran mutum kwata-kwata bai mata ma tunanin ma wani abu akasinsa ba, amma sai a yi ƙoƙari a ga cewa an kuma girgiza masa wannan abun. To shi karan kansa haifar da tambaya akan wannan abin da kuma shakka, to kaga ba karaman nasara bace ba akan wanda yake so ya canza masa wannan aƙidar. Shi yasa ko a wannan zamani, zamanin da musulmai suke da rauni, makiya musulunci daga cikin hanyoyin da suke bi shine sukan bijiro da wasu tambayoyi wanda shi musulmi kwata-kwata a wurinsa wannan abubuwa ne musallamat, ma'ana babu kokonto akai, babu kuma abin tattaunawa akai. To amma kuma sai a mai da su abin tattaunawa, a kuma mai da su kuma abin tambaya, wanda kuma kaga hakan kuma sai ta sa wani ya shiga tambaya, wani ya shiga kokonto, wani ya shiga shakka, wanda a dalilin haka ne sai kaga wani imanin sa ya rauni, wani ma kuma sai ma ya fada abin da ake ma jiye masa tsoro. So duk wannan yana daga cikin hanya ta yaɗa aqida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya amfani da irin wannan hanya, zai kira mutane ga musulunci, amma ba su musulunta ba dai, to ko ba komai wannan abin zai musu tabo a zuciya, domin an girgiza musu abin da ba su taɓa tunani ba, ba su taɓa hankalinsu bai taɓa kawowa kai ba. Daga baya idan suka kuma koma za su tsaya za su yi tunani a tsanake, wani shakka za ta shige shi, wasu tambayoyi za su wannan ɗinsa, sannan ma kuma za su kuma baza labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kaga shi ma a karan kansa zaka iya cewa kusan kamar tallata musulunci ne amma a kyauta. Tallata musulunci ne a kyauta ba tare da su masu tallata din ba sun ma san ma me ma suke ba. Shi yasa yana daga cikin abin da malamai suke faɗa, musamman ma idan irin an ga wata barna, daga cikin yakar wannan barnar to kuma shine a yi shiru, kada a ce ma za ma a matanka mata ko kuma za kuma a kuma fito a ce ko za a martani ko wani abu, saboda akwai barnar da ko da mutum zai fito ya tanka mata ko kuma ya mata raddi, to kuma kusan kamar tallata ta yake, kamar tallata ta yake. Shine Umar bin Al-Khattab yake da wata magana yake cewa amitul batila bis sukuti anhu, ku kashe barna ta hanyar yin shiru akan ta. Akwai irin wannan nau'in barna, akwai kuma barnar da dole sai an fito an yi magana, an ba da martani ko kuma an ɗauki mataki. Amma akwai barnar da musamman ma idan an ga yanayin mai barnar, dan akwai wani mai barnar da shi damuwarsa kawai shi kawai ya samu shuhura a dinga zancen sa a gari ko wani abu makamancin haka. To irin wannan idan aka ga yanayin sa haka, to kuma abin da ya kamata shine kuma kawai a yi shiru a ƙyale shi, saboda yin magana akan nasa ma kamar ƙara tallata shi ake. To dan haka shi ma wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma kusan ya yi amfani da ma irin wannan sallah, ko da dai su ba su yi imani da shi ba, to amma kuma yadda za su dinga magana a kansa suna kuma faɗan abubuwan da ya gaya musu, to kaga wannan zai ƙara tallata musulunci kuma zai sa mutane masu ma musulunta. Mutane mun yi a baya mun yi magana akan wasu waɗanda kusan dalilin wannan ne ta sa suka musulunta, kamar irin su Abu Dharr al-Ghifari, yana can garin su, amma saboda abin da ake nakaltowa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ta sa ya yi tattaki ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musulunta, ya kuma koma garin su ya mai sanadiyar musuluntar rabin kabilarsa. Haka nan irin su Dimadul Azdi, wanda shi ma haka shi ma ya ji wannan labaran, haka nan ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kuma ya mai sanadiyar musuluntarsa. Haka nan ma su ma kabilan da za mu zo a nan gaba, kabilar Al-Aus wal Khazraj, su ma labaran manzon Allah ne suka ji, wanda hakan sai ta sasan da suka haɗu da manzon Allah din sai zamanto ba sabon abu suke ji ba, daman sun ji labaran. To kaga a nan kuma wannan yana daga cikin abin da ya Allah ya ma kaddara ma cewa ma Allah ma ya ma kaddara cewa ma al-ansar din za su musulunta, saboda galibi wanda daman can ya taba jin abu, to kaga wannan daman can yana da kamar irin background akai, yana da kamar masaniya akai, to kaga dan ƙarin bayani za a masa kawai, ba kamar wanda za a fara masa bayani ba ne batun daga A. So irin wannan ya taimaka al-ansar sun ma musulunta. So dan haka wannan salo na manzon Allah shi ma kusan ya haifar da nasarori da dama. Daga cikin nasarorinsa shine musuluntar mutane da dama, daga cikin su akwai manyan kabilun nan al-Aus wal Khazraj, wanda suka zamanto su ne al-ansar, wato mataimakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda za mu zo a nan gaba mu yi su. Sai kuma darasi na huɗu kuma ya ce lam yakun ar-rasul yufarritu fi fursatin min al-furas aw majalin min al-majalat fi tablighi da'watihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana sakaci da wata dama ba daga cikin damammaki ba, ko wani fage daga cikin fage, fi tablighi da'wati, wajen isar da sakonsa. Fa huwa yahdharu al-mawasim wa yakhsha al-aswaq. Ya kasance yana halartar wuraren taruka, yana kuma shiga kasuwanni. Wa yaltaqi bil wafudi qaba'ila wa afrada. Cewa manzo Allah sannan kuma yana kuma haɗuwa kuma da kamar irin wakilai taruka na kabilu da kuma mutane kuma a kuma ɗaiɗaikun su. Wannan yana nuna mana yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da jajircewa, ba shi da gajiya, kuma sannan kuma ba shi kuma da kuma karaya.
Duk wata dama idan ya gani, to kuma dama baya sakaci da ita, yana ƙoƙari ne ya ga cewa yayi amfani da ita wajen isar da ma saƙon Allah subhanahu wataala. Wanda abin da ake so kenan kowane shugaba ko kuma kowane mai da'awa shine kasance yana da irin wannan siffa, siffar rashin karaya, siffar jajircewa, siffar ya zamanto yana da faɗi tashi. Duk wata gaba ko kuma wata dama da ya gani, ya yi ƙoƙari ya yi amfani da ita wajen kira ga Allah ko kuma ƙoƙarin kawo gyara, ko da ko wannan damar da ya gani dama ce yar kaɗan. Domin akwai wasu damammaki waɗanda ana kiransu da allahadatul fariqa, wato damammaki ne waɗanda ɗan zuwa siyaka suna kubcewa, wanda idan mutum ya amfani da su kuma sai kaga kuma ba ƙaramin wata nasara ya samu ba, wata babban nasara, wanda idan ya bari suka kubce masa to ba za su sake maimaituwa ba. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam garin yawan bibiyar damammakin ne har Allah ya sa ya samu dama akan al-ansar. Al-ansar suka zo masa, suka zo garin Makka a wani ɗan lokaci, wanda wannan lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya amfani da shi shine kusan ya haifar ya sa suka yi imani, kuma har ya zamanto an kafa dole a Madina, har ma suka zamanto abin da suka zamanto. Da haka mai da'awa ana so duk wata dama da ya gani ko kuma wata gaba ko kuma wani bigire da ya gani, to ya yi amfani da shi, kada ya ce zai tsaya a sanya, kada kuma ya ce zai yi a sanyi sanyi, ya kasance mai zafin nama kuma sannan, domin bai san mai kuma Allah subhanahu wataala zai kaddara masa ba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance. Waɗannan su ne wasu darussa wanda saboda lokaci za mu dakata a nan. Idan muka zo gaba za mu ga sauran darussa wanda suke cikin wannan yawo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga yi tsakankanin kabilu domin tallata musu musulunci da kuma tallata musu wanda zai samu girma da kuma darajar taimaka masa da kuma bashi mafaka. A zama na gaba insha Allah ta'ala duk za mu ga sauran waɗannan darussa. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.